Alhamdulillahi, yan uwa, kamar yadda kuke gani, gani a garin Abuja yau 19 ga watan Oktoba 2025. Na zo wannan gari na Abuja ne akan case ɗin Malam Abdul Jabbar, wanda daga nan babu inda zan tsaya sai Bila wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna so shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa baki akan case ɗin Malam Abdul Jabbar, yadda aka ɗauko shi daga garin Kano aka dawo da shi nan ba tare da haƙƙi ba. Muna da tabbaci mu masoya manzo Allah, Malam Abdul Jabbar bai zage manzo Allah ba. Amma kadiyya ta Lawal Triumph gashi yayi laifi, amma 'yan uwansa sun yi bakin nasa har sun zo sun ƙwace shi, suna nuna cewa ba laifi. To mu mun na taso yau ba zan bar Abuja ba har sai na ga shugaban ƙasa, kuma na nemi adalci daga wurin shugaban ƙasa Bola Asiwaju Ahmad Tinubu akan cewa ai adalci wa Malam Abdul Jabbar a sake shi. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka son mutum, karkake wa mutum adalci. Kai adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Abdul Jabbar ba ɗariƙan mu ɗaya da shi ba, shi ɗan Kadiriya ne, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, shi sufi ne, ni sufi ne. Amma ni ina da tabbaci da hujjoji in za a zaunar da ni, Abdul Jabbar korewa yake yi ba tabbatarwa ba, amma aka kama shi aka ɗaure shi. Shi kuma Malam Lawal Triumph tabbatarwa yake yi, amma kuma gashi an sake shi. To yanzu gani a garin Abuja, kuma na yi alkawari ba zan bar garin Abuja ba har sai na ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma sai an tabbatar mana da cewa lallai za a saki Malam Abdul Jabbar. In ba haka ba nan zan ta zama, kuma zan ta ainihin kai kuka na zuwa ga Bola Ahmed Tinubu har sako sai ya isa, har sai ya isa masa. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bada ikon yin adalci. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.